Ya aka ne?
Umar, an kashe Mansur fa.
Garin yaya? Kuma su waye?
Ni ma ban sani ba fa. Ba ni da wannan amsar tambayoyin naka. An ce an tsinci gawarsa a bakin hanya. Duk abin da kake kai maza maza ka zo yanzu yanzu nan, akwai damuwa.
Assalamu alaikum.
Baba?
Safiya.
Na'am. Za ka zauna ne? An fito kenan, baba.
Mun fito.
Safiya. Inda duk 'ya'ya haka suke, da na yi fatan iyata ta zauna da ni har abada.
Haba babana, me zai raba mu da ni da kai? Ai babu abin da zai raba ni da kai in Allah ya yarda.
Ko da mutuwa ba ta raba mu da ke ba, lalle za ki aure.
Babana kenan. A gaskiya kana suna da yawa.
Kuma sannan zan ci gaba da yin kewarki a zuciyata.
Haka ne babana. Insha Allah duk abin da baka so ba zan taɓa yin shi ba. Da zarar na yi aure in Allah ya yarda zan bi mijina sau da ƙafa saboda na san shi ne muradin ka babana.
Na gode 'yata, Allah ya miki albarka. Lalle ina ji a jikina za ki tsawon kwana saboda ina da burka da yawa a kanki.
Amin babana, Allah isa. Bari in shiga gida in ka maka ruwa.
Me faru da ke ke kuka? Lalle akwai abin da ya faru da ke. Shi sa ke kuka.
Babu komai. Kawai ina tuna rayuwata ne da ta shuɗe a baya.
Kuma kamar menene ya saki wannan kukan?
Akwai abubuwa da yawa da suka faru a baya wanda kai baka sani ba.
Kamar me fa?
Ka yi haƙuri, kar ka damu. Na san cewa nan gaba za ka sani.
Shin idan mace ta kashe shi kamar yadda yake tambaya, to wace ce kuma me mata?
Abin tsoro ne. Tun ranar da ya ambaci mace ce, tun lokacin na kasa bacci.
Saboda me?
Idan har mace ce, to tana da alaƙa da Safiya.
Safiya kuma? To me haɗa mutuwan Mansur da Safiya?
Amma gaskiya na raina tunaninka. Ko ka manta akwai wata alaƙa tsakaninmu da ita?
Bana tunanin, kai, bana tunanin haka. Saboda ba abin da ya haɗa alaƙar mutuwan Mansur da Safiya mutuniyar da ba ta raye.
Amma to baka tunani a wannan lokacin babu wani wanda ya gamu?
Kai, ban yadda da haka ba. Saboda da wani ya gan mu kawo wannan lokacin, da yanzu mun samu matsala, da yanzu mun shiga hannun polis.
Ina kawo ni ne nan? Me za mu yi a nan? Malam, magana nake ma.
Kiyama ka na kawo ka.
Eh?
Kiyama ka na kawo ka.
Wace irin magana ce kake haka?
Kuma ni ne zan yi ajalinka. Yau sai na kashe ka. Ni na kashe Mansur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yau kai ma sai na kashe ka. Kuma yau sai ni ajalinka.
Ranka ya daɗe. Wannan ba ita ce yarinyar da ta bata ba? Ake neman ta?
Kukan me kake yi ne wai haka? Ƙarya ne, wani abu ya faru da kai, amma baka so ka gaya min. Ka sani cewa na ga abin da ka yi.
Wallahi ba sun ne. Ko ba zan iya ɗaukar makami na kashe mutum ba.
Amma me yasa ka kashe shi?
Ba ni da hankali. Ina cikin hauka na kashe shi.
Ai ba shi kaɗai ka kashe ba. Ɗayan abokin naka ma, kai ka kashe shi.
Ya kai san ni na kashe shi? Bayan duk abin da ya faru a mafarki ne.
Kai ne kake ganin mafarki ne, amma gaske ne abin da ke faruwa da kai. Lallai zan gaya ma hukuma, kai ka kashe abokinka.
Ki tona min asiri. Na gaya miki ba na cikin hayyaci da. Wayyo Allah. Wai me ke faru da ni?
Umar, ƙarya kake yi, ka sani.
Wallahi ban sani ba.
Ka sani, Umar.
Idan kuma ƙarya nake miki, na da ki kashe ni na huta.
Umar, ta yaya zan yi kashe abin da na fi so a duniya?
Dan tona min asiri. Kada ki kashe.
Kar ka faɗa ma kowa abin da ya faru. Ni ma na maka alƙawari ba zan taɓa gaya ma kowa ba, kuma kaman alƙawari cewa ba za ka rabu da ni ba saboda ina tsananin son ka a cikin zuciyata.
Ne miki alƙawari ba zan rabu da ke ba.
Ka tabbata?
Na tabbatar.
Eh?
An kashe Awal.
Me kace?
Wallahi an kashe Awal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, ni na san haka zai faru. Za ta kashe ni.
Wace ce wai?
Dan Allah ko idan akwai gurin da za ka ɓoye ni, ka taimaka ka ɓoye ni. Wallahi na san ta ganni kashe ni za ta yi.
Ka ƙi gaya min wace ce. Ka sa na.
Eh, wannan fuskar dai taka na gane ka, amma wannan ne ban gane shi ba.
Eh, ai ba za ka gane fuskata ba. Ni abokin aikinsa ne. Mun zo ne akan kes ɗin yarka Safiya, wacce ta bata 7 ga watan da ya gabata.
To, ni tun da na ci giyarta na neme ta neme ta ba ban same ta ba ma har na riga na fidda rai da ita.
A'a baba, yarka Safiya tana raye.
Ba mutuwa ta yi ba. Tana raye? To Allah fa ka gaya min gaskiya, tana raye?
A'a, ba ganin ta muke ba. Amma mun zo ne nan wurinka idan har za ka ba mu haɗin kai, za mu gano ta a daidai wannan lokacin.
Wallahi zan ba ku haɗin kai, 100% zan ba ku. Duk abin da kuke buƙata na haɗin kai zan ba ku shi.
Baba, za ka iya ba mu labarin su waye samarinta?
Ai ni ban san irin mutanen take ta'amala da su ba. Sai dai ƴar uwar ce kawai ta sani.
To, haka yayi daidai. Ina ita yar uwar ta take?
Tana cikin gida.
To, a gaya mata muna son ganin ta.
To, bari shigan kirawo ta.
Wato, ga kaga irin matsalolin da suke faruwa a irin zamanin nan yanzu. Ka duba wannan mutumin dattijo, duk inda kamala take da dattija ta ɗan adam, kaga mutum kamuli dattijo ya kai, amma ka duba bai san isa da wasuwa take ta'ammali ba. Har ana tambaye shi yanzu bai san su wane ne samarinta wanda take mu'amala da su ba. Wannan ƙalubale ne ga duk iyayen da suke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba, har maza. Kar ku ga dan kun haife su ku sake su, a'a, ya kamata ku ringa sa idon ku akan su. Ku ringa ganin abubuwan da suke yi, menene mara kyau, me mara wanda yake ba shi da kyau, ƙoƙarin ba su gyara.
Wato wannan dalilan shi ne yake yasa matsalolin ba za su kare a wannan lokacin ba.
Safiya babu wani saurayi da take so sama da Umar.
Aikin kenan. To ya sa ranki. Ki dai bi samarin yanzu a hankali, don ba a sake ma samarin zamani jiki. Kin san mutum ma yaya aka kare ballantana wanda baki taba gani ba.
Wake baki da kunya ne? Eh? Na ce miki fita daga cikin ido na rufe, ki fita daga cikin rayuwata, wannan personal life ina ne, wannan rayuwata ce a gefe daban da nake yi. Kina ji? Kar ki sake ki ƙara min wani magana a cikin gidan nan ina tatan ina ki banni.
To amma koma dai menene, ni yar uwarki ce, dole in gaya miki in na ga abin da bai dace ba. In ban da ke, wace ce za ta yi soyayya da wani a waya wanda ba taɓa gani ba? Inda gaske yake zo gidanku mana.
Ki ban shawara? To bari in gaya miki, idan kina son zaman lafiya da ni a cikin gidan nan, ki bi Umar. Idan kuma kina son mai tashin hankali da ke a cikin gidan nan, wallahi tallahi ki aibanta shi. Kina jina ko? Ni na gansa nake so. Kuma dan ina chatan da shi a waya ba abin da ya dame ki da shi da harkata da shi. Kina jina ko? Ina abu na ga abuna ina so aki fara wani magana wai ki ai samarin yanzu. Ke ko ya san daga na kike? Kin shigo zuƙuyi zuƙuyi sai ka ce mutuniyar arziki. Munafuka kawai. Ko daga na ki ma wai sani.
Ikon Allah sai kallo.
Yarinyar nan ko wallahi wata ran sai na shiga ɗaki na miki dan bura uban duka na fito na ji daɗi, hankali na zai kwanta iskancin da kike yi.
Haka suka ci gaba da soyayya da shi, amma taɓa ce ba taɓa gaya min sun haɗu da Umar ba.
Dakata. Daina kuka. Baba, dole kai za ka taimaka mana gurin samun mana ita ainihin wayar Safiyan, zai taimaka mana gurin abin da muke ƙoƙari mu gane.
Ina wai ta take?
Da wayanta ta ɓace.
Amma ta taɓa nuna miki hoton shi Umar ɗin?
A'a, ban taɓa nuna min ba, amma ni da kaina na ɗauka a wayanta.
Ciro min shi. Ka gano wannan gaya?
Na gane shi mana sosai.
To ka samo hoton a cikin wayarka.
Baba.
Na?
Dama na gaya maka komai ya zo ƙarshe.
Alhamdulillah.
Na san wannan Umar ɗin.
Alhamdulillah.
Kuma batan ƴarka yana da alaƙa da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Umar ya.
Na ga kana ta kira na. Abdul, menene?
Ina ta kiran ka tuntuni baka ɗauki wayar ba. An kashe Awwal.
An samu labarin wanda ya kashe shi?
A'a, ban sani ba. Ni kaina ina tsoro kar su kashe ni. Ina tunanin wanda suka kashe Mansur ne suke nema ni ma su kashe ni.
Lalle mu haɗu da kai yanzu.
To shikenan, ina za mu haɗu da kai yanzu?
Ina
Ok, to shikenan, ga nan yanzu yanzu nan.
Amma gaskiya na shiga duhu, na kasa gane gaskiyar abin da yake faruwa game da wannan kesin.
Ai abin da yasa ba za ka iya fahimtar komai ba, saboda al'amarin ne gaba ɗaya a baibai yake. Ka gane ai?
Amma oga, ina tunanin ku anya waɗannan mutanen ba su da sa hannu akan wannan kesin kuwa?
Eh to, hakan ma yana iya faruwa. Sosai dai abin da nake gani, akwai munafurci a tsakaninsu. Abin da za a yi, shiga mota mu tafi.
Magana ce. Ya za a yi ka ɗauko mu ka kama waje ka dinga tambaya ta? Kamar mara hankali, ko ka fara shaye-shaye ne?
Wallahi ni ma abokina ban shina ba. Ban san abin da ya kama nan ba wallahi abokina. Wallahi ban san na zo nan ba. Wa menene ke faruwa da ni abokina?
Ka ji Umar, ni fa bana son wasa fa. Ina cikin wani hali, ka gaya min dalilin.